Har sai an samu zaman lafiya. Yanzu kowa ya san kwanan nan abin da ya faru tun daga lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Isra'ila dawa da Falasɗinawa. Isra'ila ta zo ta girke sojojinta a Gaza, ta ce ba za ta daina yaƙi ba sai ta shafe Gaza, Falasɗinawa daga doron ƙasa. Amma daga ƙarshe Isra'ila da ta zo wannan yaƙin ta samu abin da take so? Ba ta samu ba. Balma yanzu abin da aka tike a kansa wannan fa tsakanin fa musulmi da kafiri ake rigiman nan. Yanzu abin da aka tike a kansa, yanzu an tsagaita wuta na kwanaki ta hanyar sulhu. Bari mu kunna mutane su ji inda aka tsaya.
Mu ce alhamdulillah domin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Israel da kuma Palestine. Kuma daga yanzu ba za ku ƙara jin labarin wai an kashe 'yan Palestine ko kuma an kai musu hari. Wannan bidiyon 'yan Palestine ne suka taru dubbai suke murna a tsakiyar Gaza saboda sun ji labarin da ya faru. Ba za ku ji ihun da suke. Allahu Akbar. Yes.
Kun ga labari suka ji cewa an zauna an yi zaman tsagaita wuta bisa ga wasu sharuɗa na kwana kaza. Amma dan ku gane yaƙi bala'i ne, kun ga sun haɗu a Gaza, mutanen Falastinu kabbara suke. Kun ne san Isra'ila da ƙarfinta da duk abin da take da shi na isti'idadi da goyon bayan da take da shi a duniya da alwashin da ta ci cewa sai ta ƙarar da Falastinu da sojojin da ta girke. Amma yanzu kaga ita da kanta ta fahimci abin da ta zo ba za ta samu abin da take so ba. Yanzu daga ƙarshe me zai shigo yanzu? Sulhu. Abin da muka faɗa muku kenan, muka ce Allah ya ce wa sulhu me khair. Amma bari mu ji.
Wanda ba sani ba, ɗan tsarin hukumar yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin sojin Hamas da kuma ƙasar Israel. Inda cikin yarjejeniyar ta ce fa za a tsagaita wuta tsakanin Israel da kuma Palestine. Kuma sanarwar ta fito daga Doha da ke ƙasar Qatar. Yanzu da nake ga muku, yarjejeniyar ba ta fara aiki ba, ta fara ranar Lahadi ne 19 ga watan Janairu. Kuma fa sai dai kashi wannan yarjejeniyar ba ta har abada ba ce ba, an kulla ta ne ko tsawon kwanaki 42. Kuma zai ba su dama kowace ƙasa ta kawo 'yan ƙasa da ta riƙe Israel ta saki 'yan Palestine da ta riƙe, kuma 'yan Palestine su ma su saki 'yan Israel da suka riƙe. Ba cikin wannan yarjejeniya 'yan ƙasar Israel za su
Kun ga duk ƙarfin Isra'ila ta fahimci cewa mutanenta da ke hannun Falasɗina ba za ta iya karɓar su ba ta hanyar mai yaƙi, dole sai ta hanyar tsagaita mai tsagaita wuta. To dan Allah yanzu idan muna neman gaskiya, Isra'ila ta kai wannan mustawar tana ganin ba za ta iya warware wata matsalar ta ba, dole sai an tsagaita wuta da sunan mai sulhu. Ka zo a Najeriya a ce maka yaƙi ba zai yi ba, ka ce wai yaƙi zai kai, ba soja ba, kai ba jami'in tsaro ba. Kana jin Janar Kiristofa Musa ya faɗa maka cewa shi shawarar da yake bayarwa, duk ƙasar da ba ta samu irin wannan matsalar na cikin gida ba, to kar ta bari ta samu. Kana jin yake cewa 'yan bindigar nan yau in sun kashe 100, gobe 200 sai sun tashi ba. To amma baka san me ke faruwa ba in an kashe 100, 200 su tashi, baka sani ba, baka sani ba. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe ku ji.
'Yancin 'yan Palestine, sannan su ma 'yan Palestine za su yarda da kasancewar Israel. Sannan gaba wanda za su jagoranci ƙasar Palestine su za su shugabanci West Bank da kuma Gaza, su kwance zirin Gaza. A cikin wannan yarjejeniya duk wani fili ko ce duk wani waje da yake cikin West Bank da kuma zirin Gaza, wato Gaza Strip, ƙasar Israel za ta danka wa ƙasar Palestine. Abin da ba cin majiya ba shine iyaka border da za a zai da wanda Palestine za ta fara da kuma inda Israel za ta fara. Wani kuma abu na biyu, za a ba 'yan Palestine dama da aka suka fantsama suka tafi garuruwa da su samu dama su koma gidajensu da ke cikin Palestine. Don kusan gurin yaƙin da ake, 'yan Palestine ne kaɗai ba sa gida, 'yan Israel suna gidajensu. Yadda nake muku a halin yanzu, ƙasar ta fara haɗa tallafi na kayan abincin da za ta yi da shi cikin Palestine. Da an samu wani yarjejeniya, an gama komai, an yadda. Yanzu ana zuwa ƙasar Israel su tafi ƙasar su je su yi zaɓe, su yarda da cewa an yi wannan doka na zaman lafiya, sannan su dawo fa, sannan abin ya fara. Ɗaya ɓangaren kwa, Donald Trump, wato sabon shugaban ƙasar Amurka, tun ya je post na Facebook sun yana cewa fa shi ya yi jagora kawo zaman lafiya tsakanin Israel da kuma Gaza, ko in ce Palestine. To mu ce alhamdulillah domin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Israel da kuma
To kun ji, duk ƙarshe ya a tafi sulhun da za a yi, za a dawo. In Isra'ila akwai mutanenta a wani guri ta kasa karɓar su ta hanyar ƙarfi da yaƙi, ta yadda ba wata hanya da za ta iya saving ɗin mutanenta sai an tsagaita wuta, ta ba da wa'inda ta yi mai ta kama, sannan a ba ta wa'inda aka kama nata.
Ai na rantse da Allah nan gurin na ce duk wanda ka je yana cewa yaƙi ne zai warware matsalar, wallahi bai santa ba. Kuma ɗaya daga cikin matsalar da malaman addinin Musulunci suka samu a nan, matsalar tsaron nan ba su santa ba, kuma ba su yadda ba su santa ba. Malami zai zo yana ce maka in matsala ta taso fasalu ahlal dhikr, amma shi ba zai tambaya ahlal dhikr din ba. Kuma kaga ya zo yana sa baki akan abin da bai sani ba. Eh, shine babban problem ɗin da muke fuskanta a yanzu. To yanzu idan kana bibiyan TikTok, ka je ka ga irin wutar rigimar ƙabilanci yanzu da ake ta ƙoƙarin sai an kunna. In baka bibiyar social media ne, baka sanin bala'in da ake ƙoƙarin a kunna mana a yankin nan, baka sani. Eh, yanzu nan gurin ku duba ɓangare guda biyu ku gani. Wannan bidiyo ne nan.
Kuma ka gani da kafan ne kan. Amma
Eh, to kaga za su iya cancelling shi Facebook. Fulani ne wannan aka ja ka samu innocent people aka kashe. To yanzu bayan an yi wannan, shi kuma wannan bari ka gani. Wannan bidiyon shi ma na san ya yaɗa social media. Yan sa kai ne su kuma waɗannan yan bindigan suka samu sa su suka ritsa su, suka yi musu kisan mai uwa da wabi tun daga farko har ƙarshe. Wanda jiya na faɗa a gurin karatu na ce kalli abin da ya faru a Niger, mata da ƙananan yara na Fulanin su kuma aka je aka samu gari guda aka kashe. Abin fa da bala'in fa da ake mana kenan fa da sunan yaƙi fa. Ka zo ka ce ga hanyar da za a bi don matsalar nan a samu sauƙin ta ko a kawo ƙarshen ta, wani yana zaune saboda ba shi yake cikin bala'in ba, ya ce a tafau Allah ya kashe shi, ba za a yi haka ba. Eh, ka gani? Saboda haka ka gani har da ƙarfin Allah ma. Eh, akwai wani ɗan adam da yake da samun gudunmawa da ƙarfi daga wajen Allah sama da Annabi Muhammad, amma ya yadda da sulhu da biya a cikin kwandishin ɗin sulhun har da zalunci, kuma duk annabi ya sa hannu yadda saboda maslaha. Eh, har sahabbai sai da suka ji abin bai musu daɗi ba. Dan me za a zo a ce daga cikin kwandishin ɗin sulhu a ce musulmi ya baro Makka ya taho Madina wajen annabi a mai da shi, kuma annabi ya sa hannu ya ci ya yadda? Dan me za in kuma musulmi ya baro Makka Madina ya shiga Makka za su riƙe shi ba zai koma ba, kuma annabi ya sa hannu ya ce ya yadda? Eh, sannan an zo a farkon sulhun an rubuta bismillahir rahmanir rahim, sun ce a goge, ba su yadda ba, sai dai a rubuta bismika allahumma, annabi ya ce a goge. An rubuta hadha ma salaha bihi Muhammadu rasulullahi suhailan, sun ce ba su yadda ba a rubuta Muhammadu rasulullahi, sai dai a rubuta Muhammad dan Abdullahi, kuma annabi ya ce a goge. Duk fa haka aka yi a wajen sulhu ba. Sannan an gama sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo a ɗaure, sun gudo daga Makka. Suhaila ya ce to yanzu ne fa za ka sulhun yarjejeniyar da aka yi za ta fara aiki. Annabi ya ce a ɗauke su a tafi da su. Hankalin musulmi sai ya tashi, ya Rasulullahi, yanzu za a miƙa su a tafi da su. Annabi ya ce wala na alƙawari kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. Haka manzon Allah ya ce. Na faɗa na ce yanzu duk cikin alƙawuran da muka je muka yi da mutanen nan muka ɗauko, yanzu mun karɓo sama da mutum 150 tsakanin Giwa da Birnin Gwari. Na ce mutanen nan suna da abu uku, mafi yawancinsu ba sa ƙarya, idan kai alƙawari da su ba za su saba ba. Sannan kuma di wanda kake jin sunansa ya kai ƙarshe wurin lalacewa, in kana malamin addini ran da kuka haɗu ba zai iya baka hannu ku gaisa ba, ba zai iya gaida kai a tsaye ba, wallahi sai ya duka zai gaida kai. Kuma ina faɗar wannan Wannan maganar da wasu suke zaune ba su san me ke faruwa a gari ba, sai ce wai me aka yi musu. Babu wani jami'in tsaro a Najeriya, soja ko ɗan sanda ko police ko civil defense ko DSS, wanda bai san cewa ba mutanen nan akwai abin da ake ma mafi yawancinsu wanda ya haifar da ɓannan nan. Babu wani jami'in tsaro da bai san wannan ba. In kai ba jami'in tsaro ba ne, ni da nake magana su sun sani, na sani akwai. To yanzu a duk cikin condition ɗin da aka yi fa na za a zauna lafiya, ba maganan wai sai an ba su biliyan kaza, ba shi ba ne condition ɗin. Condition mafi girma shine akwai mutanensu da aka kama, to suna buƙatar a sakan musu mutane. Kuma ina maimaita, an mun ce mutanensu ba wai 'yan bindiga wanda suka ɗauki makami ba, a'a, mutanensu kawai an kama su a hanya saboda Fulani ne aka riƙe su. In ba kai azzalimi ba ne kai, a dokar Allah da dokar ƙasa ina aka ce a hukunta wani da laifin wanda bai laifi ba? A ina aka ce haka? Sannan su su ce wannan shine condition ɗinsu, a saki mutanensu waɗanda ba su yi laifi ba. Mu muna malaman addini, mu bi wannan a matsayin sharaɗin da za a zauna lafiya. Dan Allah, sharaɗi ne da ya saba ma Allah? To su sun cika nasu alƙawuran da aka yi. Wannan alƙawarin a matsayin na farko babba da ya kamata a cika musu, ba a cika ba. In aka tafi aka samu matsala, su da aka yi alƙawari suka cika da waɗanda ya alƙawari ya saba musu, waye mutumin kirki, waye mutumin banza? To wannan shine abin da ke faruwa fa. Amma wanda bai sani ba sai ya zo gari sai ya zauna sai ya ce ai ba a sulhu da ɓarawo, ai mai yaudara ne. Kai baka je ka zauna da su ba, kai baka san su ba, kai ba kai ka ɗauko alƙawarin ya za a zauna lafiya ba. Shi yasa muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, Allah ya saka mai da alkhairi. In mutum yana so ya gane cewa sulhun alkhairi ne, ya kalli hanyar Birnin Gwari kawai zai kalla. Ko da mafarki yanzu a 'yan kwanakin nan ba wanda ya tsammanin za a dawo a ba hanyar Birnin Gwari da rana da daddare, ba a tunanin wani abu zai faru. Saboda waɗanda suke su ne matsalar, su suka hana hanyar zaman wa, sun yadda cewa lokaci yayi za su bar hanyar ta zaunawa. Da suka yi alƙawari suka ce za su bar hanyar ta zauna lafiya, ka sake jin wani abu ya faru a hanyar? An koma ana harkoki, ana cin kasuwa, ana yin abubuwa, mutane sun koma, kowa ya ci. Ai direbobi masu bin hanyar su zaka tambaya. Da fa duk wanda zai tafi Kwantagora sai dai dawo ya bi ta nan ya zaga ko ya zaga ya Sokoto. Hanyar Birnin Gwari kwata-kwata an yafe ta, an yi me wannan abin da aka samu na alkhairi da mutanen da aka saka da kasuwanni da aka je aka buɗe da waye. Hanyar da ta tashi daga Kamfanin Doka wacce za ta kai ga Huntuwa, kusan shekara 10 an daina binta. Amma yanzu mutum ya tashi daga Birnin Gwari zai bi ta Kamfanin Doka ya fita Huntuwa lafiya lau. Saboda wanda suke su ne matsalar sun yadda cewa a zo a yi me, a yi sulhu, a zo a zauna lafiya. Saboda haka mu muna kira har gobe har jibi, haƙƙin da ke kan mutane su ci gaba da yin addu'a, addu'a ta ɓangare guda biyu. Shugabannin da suka ɗauko wannan, ku yi musu addu'a Allah ya taimake su akan wannan dan a zauna lafiya. Sannan ku yi addu'a. Akwai mutanen da wallahi ba sa son wannan abin ya ƙare, saboda a ciki gidansu yake, a ciki motarsu take, a ciki rigunansu yake. Yanzu ina zaune a shagon aski, wani ya zo yana ba da labari cewa ya je nan Udawa, yana zaune sai ga wani Bafulatani ya zo ya ce a bashi Fearless mai sanyi ya sha. Ya tambaya nawa, aka ce 550, aka bashi ya sha. Ya je wajen mai shayi ya sha shayi da kwai da haɗi da komai. Ya sake ce a bashi Fearless guda huɗu ya guzuri da shi. Shine ya kalli mutane ya ce wato ku kuna nan cikin birni kuna jin daɗi, mun kun ban mu a cikin daji sai wahala muke sha. Saboda yanzu wannan abin da ya zo ya shigo ya cikin gari da bai yi ba. Kuma abin da ya zo ya siya a cikin gari ₦550, an kai musu daji 3,500 ake siyar musu. Yanzu dan Allah, wanda ke siyar da abin 3,500 ga wani a waje, sai aka samu zaman lafiyan da wanda kake kaiwa ka daina wannan kasuwancin zai fito garin da kanshi ya siya 550.
Yaushe mai wannan kasuwancin zai yadda wannan abin ya tsaya, shi hanyar kasuwancinsa ta tsaya? To akwai matsayatan da ba sa so wannan abin ya tsaya. Wallahi sai kun taimaka da wa? Da addu'a. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen matsalar nan. Kuma wallahi in mutum zai yi adalci, ya san cewa a haka matsalar tana raguwa, ba ƙaruwa take ba, raguwa take. To inda za a tashi a yi abin da ya kamata gwamnati ta yi, to wallahi za a samu sauƙin wannan abin. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Bari mu shiga littafi mai karatu mu ji su kuma wayannan me suka ce ne. Alfasl tasi wa ashara, fasali na 19. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'ti ma'al malakaini. Manzo Allah zai zo tare da mala'iku guda biyu fil qabri, a cikin kabari, ala haddi za'mihi, akan yadda shi Shehu Tijjani ya faɗa, yadda suke faɗa, radiyallahu ta'ala anhu. Wato mun san cewa ‘yan Tijjaniya suna da aƙida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ɗan Tijjaniya ya mutu, in aka sa shi a kabari, in aka zo za a mai tambaya. To sanda za a mai tambaya, mala'ika zai zo. To idan mala'ika izo, to daga cikin abin da zai faru shine lokacin da za a mai tambaya, annabi zai zo wajen. Akwai abubuwa ne suka min yawa yau ban zauna ba, shi yasa akwai wasu muryoyi da wasu bidiyoyi da na samu lokaci na tsara su, wallahi da mutum ya sha mamaki akan waɗannan matsalolin. To shine malam ya ce wa min akadibihi at-Tijani qawluhu fa innahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'ti ma'al malakaini, wa annabi zai zo da mala'iku guda biyu, bi dalili qawlil malaki lahu, saboda dalilin mala'ikar maganar mala'ika gare shi, lil mayyiti, ga matacce, wa ma ilmuka, menene ainihin wato iliminka? An fahimta yi bi hadha ar-rajul alladhi bi'itha fikum, da wannan mutumin wanda aka aiko ainihin wato cikin ku. Fa innahu, domin shi, la yusharu bi hadha illa lil hadiri, ba a nuni ga wannan sai wanda yake nan. Ma'ana ce wanda aka yi wa ma ilmuka bi hadha ar-rajuli, wai wannan ismul ishara din tunda lil qarib ne, an fahimta yi. To wannan yana nuna cewa annabin da aka ce bi hadar rajul, wai annabin yana gurin ne, shi yasa za a nuna ismul ishara a ce bi hadar rajuli. An fahimta yi. A larabci kuma dama ya kamata a saukar da alqaribu alba'idu manzilatul qaribi, alqaribu manzilatul ba'idi, saboda wasu me? Saboda wasu dalili. Dukkan wanda yake da alaka da lugar larabci ya san wannan. Yanzu Allah subhanahu wata'ala da ya zo cewa idza bushira ahaduhum, idan aka yi maɗayansu bushara bil unsa, da ya mace, Allah sai ce zalla wajhuhu muswaddan. Kalman al'unsa ba mace bace? Allah sai ce zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Da aka ga fuskarsa ta tunniki yana ɓatare. Allah sai ya ce ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Allah sai ya ce ayumsikuhu. Me yasa Allah bai ce ayumsikuha ba? Al'unsa ba mace bace? To amma me yasa aka ce ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu biturabi? Me yasa ba a ce ayumsikuha ala hunin ba, an yadussuha biturabi? Allah sai ce sa'a ma ya haƙu. Me yasa? Sai ka faɗa mana dalili. Tunda ai can Allah ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin bi utilat, wanda ya nuna maka cewa mace ce. Kuma nan ma ɗin da ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, kaga me? Amma me yasa Allah ya ce ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu? Me Allah bai ce ayumsikuha ala hunin am yadussuha bit turab? Me yasa? Sai ka faɗa mana dalili, sai ka faɗa mana dalili. To shine sai yake cewa wai nuni ake yi tunda aka ce haza wannan, to la yusharu illa lil hadiri.
Falau kana ga'iban, wai da annabi baya nan, laƙala, da za a ce wa ma ilmuka biha bir rajuli, wai sai dai a ce me za ka ce, me saka sani dangane da wannan ainihin wato mutum. An fahimta yi? Me ka sani dangane da wannan mutumin? Me ka sani? Haka ya faɗa. Me ka sani dangane da wannan ainihin wato mutumin? To shine ya ce falamma qala lahu hada, falamma qala lahu bi hada, yayin da ya faɗa da ainihin wato wannan, sai yake cewa fa hadha huwa tasrihun bi annahu hadirun ma'ahuma. Wannan a fili yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan lokacin da za a zo ana ainihin wato tambaya cewa me zaka ce dangane da wannan ainihin wato mutumin. An fahimta yi? Wanda wannan maganan ƙarya ne. Haka suke ta wadda ɗan Tijjaniya in an tashe shi a kabari sannan za a zo a mau wannan tambayar, wai annabi ne zai zo ya ba da amsa madadin ɗan Tijjaniya. Haka suka faɗa. Eh eh oho, eh, tunda ai mu ka san mu ba Muhammadawa ba ne a gurin su. Kaga ɗan izala in ya mutu sai me? An fahimta yi? Shi ɗan izala kan in ya mutu ai kaga sai dai me? Sai dai yadda hali, sai dai ba da amsa ainihin wato akan shi. Shi yasa za mu ga hadisin Bara'u bin Azib, manzo Allah ya yi bayanin hatta yadda ake ɗaukar rai su. Ka san yanzu alaga ta malam, yanzu ka kalli wannan bidiyon. Yanzu kwanan nan ba kun ga Malam Harisu ba? Eh, Malam Harisu ba wannan rigirigi ya je wajen shi ba, yana cewa wai Shehu Abul Fatahi wai yana tafiya da ruwa, ruwan Zamzam yake tafiya da shi wai a gidansa. To yanzu wannan da kalla ka gani.
Alhamdulillah, rijiyar da shi Abul Fati ya kafa su da hannunsa shi ne wannan ruwan Madina, shi wanda yake haɗe da Zamzam na Madina sallallahu alaihi wasallam, da su Anti Maryam da su Anti Aisha da su Anti Allah muna tawassuli, muna tawassuli.
Yara ne fa sun je sun samu ruwan randa suna wanke kafa su, an ce wai ruwan randan wai daga nan wai yayi linkin da ruwan Zamzam da ke Madina. Madina dama akwai ruwan Zamzam ne? A yanka ga Zamzam a Madina, shi ma daga nan ɗiba aka yi mai aka kai shi. Ruwan Zamzam yana ina? Dan Allah yanzu in ba wai yanzu wannan yana buƙatar sai an ce maka wanda wannan makaryaci ne. Ka ce wai an samu wani guri akwai ruwan Zamzam a nan, wai yayi linkin da Saudiya daga nan a zura ko? Wallahi ƙarshe malam shi wancan ya faɗa. Na gani wallahi malam, wai a zurot fa. Dan Allah yanzu kana buƙatar wannan abu wai sai an faɗa ma an ce ƙarya ne, ko wanda ya faɗi wannan maƙaryaci ne? Amma a haka fa dan ka gane ita ƙasar nan yadda ya yi ta Allah haka kawai yake so a ci gaba da tafiya a haka kawai. Ya sa wani ce duk yadda za in gari ya waye kaka kuskura kana Najeriya ka bari data ta karewa. To alga ta malam, yin ɗazu-ɗazun nan fa nake jin cewa a Kano wai wani kamfanin jirgin sama a Kano ya kai ƙara kotu, wai an sace birkin jirgin sama har birki 80. Eh, a'a, birki daban-daban na jiragen sama an eh.